صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعون والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Al'umma musulmi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan majalisi mai ɗumbin albarka da idan ba ku manta ba mun tsaya muku mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi cewa alaihi sallallahu shin ba shi ne wannan ba Allah ji wanda harin fahim wal ula tare da dukkanin kowane alfarci alfarci da kuma dukkanin kowane gimace gimace. Malam ce bi ma nasu min ayyul kitabi wa ma tala, abin da aka nasanto a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma abubuwan da muke karanta. Alayin cewa annabi tana bil makanin lazi tala. Shin ya ma yaya ne da a daidaita manzon Allah cewa a tammula raja da manzon Allah shi ne mafi tiyan talakai a wajen alfarma abhahum hula, a mafi cewa gantayen su suffa a haɗa shi da wani fi makan da zai tala a wuri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka. Mutuwa lahul maduhu, yabo da yana ga annabi Allah da ake bayyana da wa shafa'atu taqba'u da kuma ceto wanda ya zama cewa taqba'u aka ɓoye ta sai a ranar tashin alƙiyama manzon Allah yake domin ceto. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ranar nan da komai a ranar da firgice-firgice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ta. Domin Maulana Shi Ibrahim ya suna cewa ne wa qad qabaha kullaha abaha wa kullaha bi qawlihi ana laha inda ishtidadil wajali. Cewa fayalaha wa kafaha kullaha da baddibin sai idan ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe dukkanin wannan rana ta tashin alƙiyama. Abaha nauce-naucen ta na ko tsorace-tsoracen ta, inda za a je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutane sun gama bala'insu. A je gujen Annabi Adamu ne, Annabi Nuhu ne, Annabi Yusuf ne, Annabi Ibrahim ne, kowane annabi a je gujen shi a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, a kasa. An gujen manzon Allah kaɗai za a samu hanyar zuwa. Allah ce ana laha. Ni ke da wannan rana dama ni Allah ma alƙawari. Da shi da wajen yayin da tsanani ya tsananta. An yi tsananin manzon Allah sai a gane ashe manzon Allah ne, sai ce dama ranar ta ce. Gaban Allah tana zana manzon Allah ne kina. To wannan rana ita kuma ce tun sai aka ɓoye na manzon Allah, kun ga sai ta aiki a wannan rana. Mun ceton da manzon Allah zai yi, ceto ne wanda sai ya yi yawa a kan dutsunan ƙasa da ake kan duwatsuna. Duk yawan duwatsuna ceton da manzon Allah ya sai sun wuce su. Adadin bishiyoyin duniya ceton da manzon Allah zai yi sai ya wuce. Mun san kamfatan da Allah zai, a kamfatan da Allah zai biyu. Ga na manzon Allah, ga kuma ceton da manzon Allah zai, ya kuma gani. To fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ceton nan an ɓoye ta, yanzu ba a duniya ake yin ta. Sai an je alƙiyama za a ƙara gane girman manzon Allah a hanyar ceton nan da za a yi. Amma wasu ma malaman sun ce ita alƙiyama ma ba dan kuma aka yi tafsirin manzon Allah a tabbatar da girman nan nashi. Amma ai da tun a duniya an gane. Aka jira sai a gane alƙiyama a ƙara tabbatar da ita. Malam Shekku Bala ya ci gaba da ce mana, hawa kullu ma dalil wara wa jalala da wara abi ayatan ma had kullu kalata. Shakka bihi bawa qalbu jalalatan bila shakka bara alfi dalalatan taqaddama ثم تدعو يقرأ.
Ce hawa kullum majidin lawara wa jalalati. Haƙiƙa ne Muhammadu hawa ya tarar da kullum majida dukkanin kowane ɗaukake-ɗaukake zuwa ga na talakai da ake gani. Manzon Allah duk ya tarar da ita. Wa jalalata da matsayi duk manzon Allah tarar da darajoji da matsayi. Kuma domin waja abi ayata. Don abin da zai ƙara tabbatar wanda haka shi ne waja abi ayata. Manzon Allah ya zo da ayoyi ko wace mu'ujizoji wanda mu'ujizojin da manzon Allah ya zo da su ko ayoyin da manzon Allah ya zo da su ma kullu qalata zuwanta da bayyananta duk sauran mu'ujizojin annabawa da ayoyinsu a yana manzon Allah duk sai da ta shago su kai na manzon Allah ake gani a sama ta haska. Idan ta haska za ta haska na a daina ganin hasken su kawai manzon Allah ne ya haska komai. Don da gane cewa a shi ma manzon Allah ya haska duniya, ya saka annabawa da kowa ma na duniya da ita kanta duniya. Allah ce to hakan da fa manzon Allah yi ayan da ya zo da shi ma ne ce to wallahi fa man shakka fi wanda ya kokonto a cikin wa'annan ayoyi na manzon Allah ko hujjojin manzon Allah. Ai kai malam ya ce fa wakil fidilatin malam ya ma kasance kai fa wakil fidilatin mai da wannan ma abocin ɓata kawai. Ka ce bai taɓa shi yau in dai kai mutum ya ƙaryata kamar Abu Lahab da yake tabbata da yake cewa tabbata ka alhaza don atana don wannan ne zaka taka mai ƙaryata addinin manzon Allah to an ƙiyarda har ma ya ce manzon Allah ta kwa iya zuwa shi kuma Allah ya mishi tabbana haka. Allah ce tabbata da Abi Lahab tabba Allah ƙara mishi Allah ya ma faɗan matan shi ma agna azum mal huwa ma kasab sisla naran zat lahab wa maqatuhu hammalata haɗa. Shi ma Abu Lahab mun ga yadda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kai ba zai taɓa shirya ba ka ɗauka aka ma ai bai shiryan ba. Ma ya ce to yalla fil haqqu shakkun ba da alfi dilalatan yalla yanzu akwai kokonto bayan an zo da shirya shirya ta zo kuma za ka tsaya kokonto. Ai kun ga ba ma magana kokonto ka san ita ce bita. To nan ma wai ma ne ce wai ba da alfilati bayan ma da bannin hujjoji ko kuma ka tsaya kana kokonto. An maka wannan ka ce an maka kaza an maka ta nan hanyar kowane hanya aka biyo an biyo maka da hujjoji ka ce aka kana so ne a kira rana ta zo ai kaza da an biyo maka amma kuma bayan dubbannin hujjoji kuma sai ka ki yanzu na ala ka zai iya yiwa ka san ko mutum da bai ba yana so ya kai ya zulanci ne. Wani ce don ai takaddama ha zikirin madiddari kawai an bato alƙur'ani ana nufin alƙur'ani don musan zikirin yana ɗaukan abubuwa da yawa zai iya zama ambatan Allah cewa ko kuma yana ɗaukan sallah inda Allah ke cewa a je a yi zikiri a dinga ambatan Allah da kuma na kiran sallah duk akwai su a cikin alƙur'ani. To amma kuma wannan zikiri a nan ana nufin ambato alƙur'ani kenan a nan wajen alƙur'ani wanda ya zo wata wanda kuma madadda ya kawai matuƙan zamani ana karanta shi har yau ana karanta kuma ka ce baka gane ba kai ka dai ka ce ka da gini ka abu na kake so ka nuna kenan in ji mata domin alƙur'ani duk ya tabbatar mun da haka. Sheikh Imam Alfazazi Imam Alfazazi ya ci gaba da cewa li taksisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatuhu ilai kismatan azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatan inaratuhu hissan wa aqalan jaliyatan balal wamu ya tauli wa la shakku yudga'u. Cewa litaksisihi fawqal khususi maziyat am Alfazazi ya ce daraja wannan wata matsayi ce matsayi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda saboda da taksisi saboda keɓance-keɓancen da manzon Allah yake da shi fawqal khususi bushin keɓance-keɓance domin cewa sunnatu ilaiha qismatun azaliyat an ce qismatan ko ita rabo ne azaliyatin wanda wannan rabo na tun fi azali wanda yana bushi alal mahfuz cewa manzon Allah shi zai samu wannan rabo da matsayi. Da farko za ka kan ba shi ba inda annabawa sun zo wannan annabin ne ga zudancin nashin gashi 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 na Allah ƙarshe amma da suka gab da ɗaukan wannan tuta da girma Allah ya sanya wanda ya zo shi Allah zai ba shi dukkan girmace girmace.
Ai suna zuwa gaba da ita, girman ita kanta tutan ta zo gujin manzon Allah, sai ga ta annan manzon Allah. Kun faji malam ce sanatu ilaiha, da kan ta zo zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya samu wannan girma. Sun ga ba Allah ba aiki ba kawai ta zo gujin manzon Allah shi da kanshi, ba tare da ya je ya ɗauko ta ba, da kanta zo ma gujin manzon Allah. Kun ji manzon Allah. Wannan ce makanatu fil mursina dai ta kai ka gane matsayin dai manzon Allah aliyatu maɗaukakkiya ce fil mursalin a cikin manzanni, ta su duk girman manzanni. Mun san cewa akwai Khalilullah, akwai Ruhullah, gashi gashi ne, Habibullahi ne ga su. To duk a cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ta fice na kowane annabi. Wani ce ina ga tu hissan wa qalan jaliyata. To hakika manzon Allah hasken manzon Allah ne ko ake gani. Wani ce hasken wanda yake a bayyane yake ƙuƙu ana ganin shi, hissan ne, gani da ido zaka gan shi. Shi manzon Allah ba a sa fitil a gidan shi, shi da wani shi masu bahun ne ma da kan shi yake haska gida. A cikin wani Allah zai haska gidan tas, kuma ba tare da sai dai a cikin duhu ba. A ko da rana ne an sha rana hakan nan, ɗan ko ɗan haka za ka iya ka kalli ɗan rana ko ta ɗan bango ba, ya ɗan zafin na haka ko ɗan ƙarfi da ɗan jikita maka ido. To shi manzon Allah ma idan ya fito zaka a to ina na ranan ma, ashe shi ke haska ma ranan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To hasken manzon Allah gani kuku ko a ina kake, kuma aƙallan jaliyata tunani na hankali za ka gane cewa ah, shi manzon Allah shi haska ma duniya, domin ai manzon Allah ya nuna hanyar ta tace ga wannan ta ce ba da duk abin da ya kamata. Kun ga za ka ga wannan haske, to a hasken manzon Allah ne shiga ashe ƙirjin wane ya bi addinin musulunci. Ma ba za ka ganta kuku ga ta nan tana zuwa ba, amma dai an san hasken nan ne zai shiga har addini ya buge kai ɗan samun ka dusa kai kana son wani addini. Kuma hakan malam ya ce mu dai falal wa mu yastoli wala shakku daga u tun da bin manzon Allah. Kuma insha Allah a yau babu wani ɗimuwa da zai zo mana da za a jibinta mana shi wa a ce mu ce kaza, ai ƙarya ne, ai ƙarya ne, ai ƙarya ne. A yau in malam ya ce insha Allah babu wani abu, kuma wala shakku daga u a yau dai ba wani kokonto da zai zo mana ya ɗiga da zai ɗauko mana kai mu dinga tunani. In ba mu manzo Allah yanzu kuma muna tunanin kai da gaske nan ko da ƙarya. Insha Allah da yau malam ya ce ba wannan abu insha Allah bismillah. Wanda to mun ji malam ya ce litaksisi fal usus mariyat, dukkanin kowane girmace girmace da matsayi dai a ƙarshe ta tabbata ga manzon Allah. Abin da malam zai yake nuna mana cewa a dukkan ai halittun Allah, Allah ya halicce su dukkan cikinsu sun san cewa akwai wanda suke raye a ruwa, akwai na ruwa, akwai tudu. Wanda waɗanda suke raye a cikin ruwa su 6,000 nau'in nau'in su, akwai kuma waɗanda suka kasance a tudu su 5,000 kenan. A cikinsu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita waɗanda suke tudu, na cewa a cikinsu su ma nau'i nau'i, kun ga cewa mutum ɗaya, jakuna biyu, akuyoyi uku da shanaye huɗu da sauransu nau'i nau'insu. Da kuma su ma a cikinsu mun san akwai mutane, su ma sai mutanen Allah ya fifita banu Adam. A cikinsu su ma akwai maza akwai mata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita maza akan mata. Da su ma a cikin mazan akwai ƙabilu ƙabilu, akwai ƙabilar baƙar fata, Larabawa, Indiyawa, nau'i nau'in ƙabilu. A cikinsu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Larabawa. A cikin Larabawan ma kuma sai akwai cewa banu banu, za a samu Banu Kinana, Banu Ismail. A cikinsu a Banu Ismail mun san su ma Larabawa ne, sai Allah ya zaɓi Banu Kinana akan Banu Ismail ɗin. Su ma a cikin Banu Ismail sai Allah ya zaɓi Ƙuraishawa. A cikin Ƙuraishawa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Banu Hashim. Da a cikin su ma Banu Hashim sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Kamar yadda hadisi ya zo to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla istafa bani Kinana min bani Isma'il, wastafa min bani Kinana Quraish, wastafa min Quraish Banu Hashim, Mustafa ne min Bani Hashim. To haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Bani Kinana a cikin Bani Isma'il, wanda a cikin Bani Isma'il cewa Bani Kinana sun Allah subhanahu wa ta'ala sai zaɓi Qurayshawa akan Bani Kinana. Kuma cikin Qurayshawa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Bani Hashim. A cikin Bani Hashim ɗin sai Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga cewa a nan ginwace-ginwace da ya ɗauki ya take ne zuwa ga manzon Allah, an ji wannan, an ji wannan, sai ya zo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga manzon Allah babu wani wanda ya zama za a ce ai shi ma yana da wannan girma, manzon Allah ne kaɗai girma ya take gare shi. Sai shi ne baitin da man alfaza zai ke nuna yake nufi da cewa duk sisi fi susi maziyatan, inda muka cewa dukkanin kowane girmace-girmace da matsayi da ya ƙakiya sun tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da maganar da ma ne faɗa haka take. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم يا محيي الغفات ويا دافع الآفات ويا واقي المكافات ويا كريم المكافات ويا موئل الأفات ويا ولي العفو والمعافات، صل على محمد خاتم أنبيائك ومبلغ أنبائك وعلى مصابيح أسرته ومفاتيح نصرته، وإذن من نزوات الشياطين ونزوات السلاطين وإنات الباغين ومعاداة العادين وعدوان المعادين وغلب الغالبين وسلب الصالبين وهي المبتالين وهي المبتالين، وأجرني اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني كف الظالمين، أخرجني من ظلمات الظالمين وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني في توبتي وغربتي وغيبتي وأوبتي ونجأتي ورفعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، وعزني في نفسي ونفائسي وإردي وأردي وعددي وأددي وسكني ومسكني وحبلي وحالي ومالي ومآلي، ولا تلحق بي تغييرا ولا تسلط علي غيرا، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم حرسني بعينك وعونك، واقصصني بعونك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى قراءة غيرك، وهب لي عافية غير واهية، وكنفني رفاهية غير واهية، وكفني مكاشي اللأواء، وكنفني بواشي الآلاء، ولا تسبر بي أسباب الأعداء، إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.